Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wani abu mai muhimmanci. Wannan abu kuwa shine yadda za ka lalubo ko ka nemo lambar ka ta PUK ba tare da ka je ofishin MTN ɗin ba sun ɓata maka lokaci ba, ko kuma sun yi maka wasu tambayoyi, ko sai ka tafi da wasu bayanai naka wanda duk da haka ma kuma ba lallai ne a ce ka samu ba, ko kuma ka kirawo, ko kuma a ce ka kirawo su domin ka samu wannan PUK ɗinka. Za su yi ma wasu tambayoyi wanda ba lallai ne ka iya amsa su ba. Kuma matuƙar ba ka amsa wannan tambayoyin da za su yi ma ba, gaskiya ba za su baka wannan namba taka ta PUK ba. Don haka duk wanda ke son ya ga yadda zai yi domin ya lalubo nambarsa ta PUK da ma dukkanin wani bayani nashi na layinsa na MTN cikin sauƙi ba tare da ya je ofishinsu ba kuma ba tare da ya kirawo su ba, to sai i biyo ni cikin wannan bidiyo don ganin yadda wannan bidiyo zai kasance. To da farko dai, idan kana so ka sami wannan bayani naka na dukkanin layinka na MTN tun daga ranar da ka fara aiki da shi har izuwa lokacin da kake dubawa, za ka yi amfani ne da wani link da yanzu zan ajiye link ɗin a cikin comment section.
Ko description.
Duk mai buƙatar ya ga ya shiga ya lalubo bayanan layinsa na MTN, to sai i shiga cikin
description.
Sai i taɓa shi, yana taɓa shi zai kai shi zuwa ga yadda zan nuna a cikin bidiyon process ɗin, wato hanyoyin da zai bi domin i ga ya kai shi zuwa ga bayanan layukan na bayanin layin nasa na MTN kuma da yadda zai samu PUK ɗin. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon zai kasance. To da farko dai idan ka zo za ka taɓa link ɗin ka shige shi kamar haka. Sai ka jira domin ya buɗe fuskarsa ya kawo mu zuwa fuskarsa ta gaba. To don Allah jama'a ku yi haƙuri, za ku ga wasu guraren mukan rufe, mukan sa yana-yana haka ta yadda ba za ka iya ganin menene a gurin ba. Mukan yi haka ne ba don komai ba sai don tsaro, ba don tsoro ba, don gudun masu yin hacking kada su yi mana hacking na wani abubuwan namu ko kuma ɗaukar wani bayanai namu wadda bai kamata ba don yi mana hacking ko wani abu makamancin wannan. To bayan ya buɗo ma fuskarsa zuwa kamar haka, sai ka sanya lambar wayarka da kake so ka ga ka lalubo bayanan nata. Kamar yanzu zan rubuta namba ta domin mun jarraba mana yadda mutum zai yi. To bayan ka taɓa ka gama sanya lambar wayar taka, za ka ga nan ya koma yellow. Gashi nan, sai ka taɓa wajen wannan proceed ɗin nan. Sai ka jira domin ya sake kawo mu zuwa fuska ta gaba. To a nan zai turo mana option, ma'ana zai turo mana message, wanda wannan message ɗin idan an turo mana ta lambar za mu shigar da shi domin shi kamfanin MTN ɗin ya tabbatar eh layin namu ne kuma wayar tamu ce ɗin da muke so mu samu wannan bayani na layin. Gashi nan ya rubuta primary number ko alternative number. To duk wanda ka zaɓa za su yi ma message na option ɗin lambobin. To sai ka zaɓi na ɗaya ko kuma na biyun. To amma ni yanzu zan zaɓi na ɗayan. Gashi nan, "Please select how you want to receive one time password option." To gashi nan primary number, sai ka taɓa sending option. To gashi nan yanzu Sai ka jira su turo ma wannan option na nambobin naka ta layin da ka sanya, domin suna yo ma message ɗinsu ko kuma suna turo masu, za ka sanya su a nan cikin enter option here. Kana sanya su, sai ka sake taɓa proceed. Idan ka jira ka ga ba su turo ma option ɗin nambobin ba, sai ka sake taɓa wannan resend ɗin nan. Sai ka sake ɗan jira don kafin su turo ma option ɗin. To gashi yanzu sun turo mana daga jima, gashi kun ji shigowar option ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. To suna turo ma option ɗin, sai ka je ka lalubo option ɗin da suka turo ma, nambobin da suka turo ma na option ɗin, domin ka sanya su a can ɗin. To sai ka sanya nambobin da suka turo ma a nan ɗin, enter option here. Gashi sun turo mana nambobi kamar haka. To kana gama sanyawa, sai ka sake taɓa wannan proceed ɗin. To gashi nan kana sanyawa ka taɓa proceed ɗin nan, gashi nan sun nuna kana so ka yi saving ɗin line ɗin password ɗin ne ko ba ka so ka yi, sai ka taɓa save. To kana yin haka sai ka zo. To yana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan ɗigo, wannan layi layin guda uku na saman nan ɓangaren hannun damanka daga sama, ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, za ga ya buɗo ma zaɓuka ga su kala kala: my profile, other account, management, pin, my plan, home, recharge, buy bundle, history, useful link. To sai ka taɓa wannan my profile ɗin. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, za su ƙara cewa za su ƙara turo ma wani password ɗin, option na password. Sai gashi nan primary number ce ita ma, sai ka taɓa, ka sake taɓa wannan sending option ɗin nan, ma'ana su turo ma wannan nambobin na option ɗin, sai ka sake taɓawa kamar haka. Sai ka jira domin su turo ma wannan option ɗin. Gashi nan sun turo option ɗin, sai ka buɗe domin ka sa option ɗin. To sai ka shigar da, gashi nan sun rubuta ma enter option shi, sai ka taɓa nan domin ka shigar da option ɗin. Nambobin da suka turo ma ta message ɗin, sai ka taɓa nan domin ka shigar da su. To bayan ka shigar da nambobin, sai ka sake taɓa wannan proceed ɗin. Sai ka ɗan jira domin su kawo mu zuwa fuska ta gaba.
Update. Ga profile information ɗin naka gabaki ɗaya. To, yanzu gashi ka ga komai naka na layinka. Za ka gani gashi, ga sunanka, ga sunana nan, ga ranar da na sai layin, ma'ana na fara yin aiki da layin, tun daga ranar da na fara yin aiki da layin. Ga email ɗina, ga kuma number tawa, ga kuma PUK ɗina nan, kuma ga kuma secondary number ɗita, ma'ana number ta ɗin. To, wannan shine bidiyon da nake so zan nuna mana don ganin yadda za ka buɗo ko kuma ka lalubo bayananka na layinka tun daga ranar da ka saye shi ko kuma ka fara yin aiki da layin har izuwa lokacin da kake son ganin bayanan. Kuma ga PUK ɗinka za ka samu ka mallake ta cikin sauƙi ba tare da ka je ofishin MTN ɗin ba ko kuma ka kirawo su sun ma wasu tambayoyi wanda ba lallai ne ka iya amsa su ba. Ga yanzu dai gashi, ga information ɗin gabaki ɗaya tun daga kan sunana, gashi nan, ga ranar da na yi activation na layin, ma'ana ranar da na sa layin har suka fara bani service. Ga email ɗina, ga kuma number tawa, ga PUK ɗina da nake nama, ga secondary number ɗita, ma'ana ita ma wato number ɗita ɗin. To, wannan shine bidiyon dama da nake so zan yi mana, domin wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci. Za ka ga mutum ya ɗau ƙafa ya je har ofishin MTN ɗin domin ya samu wannan PUK ɗinsa, layinsa ya samu wata matsala ko irin yara sun ɗauka sun mai taɓa-taɓa an yi blocking ɗin layin, amma kuma gidan SIM ɗin layin ya riga ya ɓata ko kuma bai san yanda ya sanya shi ba. To, saboda haka ko kuma shi ɗin garin taɓe-taɓe ko shige-shigensa a waya ya shiga an yi blocking ɗin layin, wanda kuma ba layin nan ba zai taɓa buɗuwa ba hatta sai ya sa wannan PUK ɗin. To, don haka na ga muhimmancin yi muku wannan bidiyo ba tare da kun je ofishin MTN ɗin an ɓata muku lokaci kuma ko kun ɓata lokacinku kafin ku samu wannan namba ta PUK ɗin ba. Ko kuma kun kirawo ofishin MTN ɗin domin su gaya muku, wanda kuma yayin da kuka kira su za su yi muku wasu tambayoyi wanda idan ba ku ba da amsa kamar yadda suka tambaye ku ba, lallai ne su iya ba ku wannan namba ta PUK ba. To, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine halartarka na farko cikin wannan bidiyo, cikin wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, da Allah kar ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma dama ka kasance a cikin wannan channel ɗin tamu, to don Allah kar ka manta ka danna mana like, domin danna like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Sai ku duba cikin comment section domin ganin wannan link ɗin ta yadda za ku bi domin ku lalubo wannan PUK ɗin naku da ma dukkanin wani information na layin ku na MTN. Sai ku biyo mu don ganin yadda za ku nemo wasu bayanan naku na shauran layuka tun daga kan Glo, Airtel da Etisalat insha Allahumma rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.